Masu bibiyan mu a tashar mu ta Zandar TV Pentcat, kamar yadda muka ɗauki alƙawari, za mu kawo muku cikakken dalilin da ya sanya aka yi sauyin Firayim Minista a ƙasar Burkina Faso bayan da ƙasar Mali ita ma ta yi a 'yan makonnin da suka gabata. To a yau mun kawo muku cikakken bayanin dalilin da ya sanya aka sauke wannan Firayim Ministan na ƙasar ta Burkina Faso. A 'yan kwanakin da suka gabata dai, Firaministan ya yi fira da manema labarai inda ya kalubalanci bokaye da 'yan tsubbu na cikin ƙasar ta Burkina Faso da ma wasu malamai akan dalilin da ya sanya ba su hango, ba su tsinkaye akan dalilin da ya sanya 'yan gudun 'yan ta'adda a cikin ƙasar ba su gano 'yan ta'adda a cikin ƙasar, kuma suna sanar ma da ma'aikanta na ƙasar, wato hukumomi na sojoji. Inda ya ce bokaye na ƙasar ta Burkina Faso suna zauwa suna cika baki, kuma suna zauwa suna yin wasu abubuwa na ƙarairayi. Ya ce to bai kamata ba, tunda suna cika baki suna cewa suna ganin abin da zai faru ko kuma suna ganin abin da zai iya wakana kafin abin ya faru, to me sanya ba su fitowa da sanarwa, ba su gaya ma 'yan ƙasa da kuma ma'aikata wanda suke kula da ɓangarori na tsaro, wato marabu na ƙasar, bokaye, me ya sanya ba su fitowa su faɗi dalilin da ya sanya ake wannan abu, ko kuma ba su hangowa, watakan ba su faɗa musu gaibu dai a Hausance dai mu ce muku ba su faɗin gaibu, ba su faɗin abin da zai iya faruwa a cikin ƙasar. Inda ya ce wannan ƙarairayi ne na banza da wuyi, kuma abu ne wanda ya kamata a gane cewa wannan abu ba wani abin gaskiya ba ne, abu ne na banza da wuyi wanda ake zuwa a ta cika baki a cikin ƙasa. Kuma bai kamata ba a matsayin su na 'yan ƙasa sun ci suna ganin abin da zai faru kafin ya faru, to me ya sanya ba za su hoto su bayyana ma duniya ba abin da zai iya faruwa a cikin ƙasar ba, alhalin su suna zawa suna cike cikin baki a cikin ƙasar? Wannan dai magana ita ce ta fusata wasu daga cikin manya-manya na shika-shikan ƙasar. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Burkina Faso ba ƙasa bace wadda take cikin cikakku 100% musulmai kamar ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Akwai wanda bokaye ne, akwai kuma musulmai, haka zalika akwai kiristoci. Wannan dalilin da ya sanya shi shugabannin ƙasar da ma wasu manya-manyan ministoci na ƙasar suka ga wannan kalaman nashi kalamai ne wanda zai iya bata ma wasu su, kuma alhalin yanzu ƙasar su kwanciyar hankali suke so da kuma haɗin kai nasu na 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Hakan ya sanya wasu sarakai na bokaye da kuma wasu 'yan tsubbu a cikin ƙasar suka kai kokensu akan wannan abu, ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari. To hakan ya sanya gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ta ɗauki wannan mataki cikin ƙanƙanin lokaci, wato na sauke shi firaministan Kemi de Tambola, Kyelem de Tambela daga karagar mulki, wato aka sabke shi daga wannan kujera tashi. Kamar yadda wasu daga cikin bokaye wanda suna da matsayi sosai da sosai a cikin ƙasar, haka zalika suna da tarin mabiya, sun zo sun tofa albarkacin bakin su inda suke cewa bai kamata ya kalubalance su ba. Suna wasu maganganu wanda samsam maganganun nasu dai sun nuna ɓacin ransu a fili akan al'amarin da yake faruwa tsakanin su da shi wannan tsohon firaministan na ƙasar ta Burkina Faso. Wannan dai shine cikakken dalili wanda ya sanya aka sauke wannan firaministan na ƙasar, amma har yanzu ita gwamnatin bata bayyana dalili ba. Sai dai kuma wasu suna cewa wannan ba dalili ba ne wanda zai gamsar da al'umma akan cewa wai dan ya kalubalanci bokaye da yan bori da yan tsubbu shine dalilin da zai sanya a sauke shi daga kujerar shi ta mulki. Sai dai kuma wasu suna gani wannan lalle babban bayani ne, kuma wannan dalili ne wanda zai iya gamsar da mutane akan al'amarin da yake faruwa. Dalili kuwa shine wannan bokayen da 'yan tsubbu suna da ƙarfi a cikin ƙasar ta Burkina Faso, wata kam akwai wuraren da su ne masu faɗa aji, duk da ma ba su riƙe da iko, amma suna da tarin mabiya. Haka zalika za su iya tayar da wata tarzoma ko kuma za su iya janyo rabuwar kai a cikin ƙasar ta Burkina Faso. To wannan ne ya sanya gwamnatin ƙasar ta yi hangen nesa, ta gani me zai sanya ba zai iya haƙura da aikin shi ba, wato zai iya haƙura da matsayin shi da yake kai, kuma a je a ɗauko wasu wanda za su maye gurbin shi wanda ba za su kalubalance su ba. Haka zalika idan an yi haka hankalin su zai kwanta, su bokayen da 'yan borin na cikin ƙasar ta Burkina Faso. Da yawa daga cikin bokaye wasu sun nuna alhinin su akan abin da ya faru, wasu suna goyon bayan shi akan cewa a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da damar da zai iya fitarwa ya kalubalance su, saboda yana ganin suna yin yin abin da ya kamata, wato ba su ba da goyon bayan su 100% akan al'amuran da yake wakana a cikin ƙasar. Haka zalika wannan al'amari ne wanda dai kowa ya sani, bokaye dai mutane ne wanda suke da abubuwa wanda bai kamata ba a ringa ma bayyana shi ba, wanda a matsayin mu na musulmai ya kamata mu ringa sa kai wani abubuwan mu da muke da tauhidi. Wannan babban abu dai shine dalilin da ya sanya gwamnatin ƙasar ta ce to ta soke shi daga kan mukami, kuma tana so ta yi wannan abu ya zamo izina ga 'yan baya, domin ƙasar su ta Burkina Faso ƙasa ce wadda take son haɗin kan 'yan ƙasa 100% kuma ba su fatar wani abu wanda zai iya kawo rabuwar kawuna. Wai wasu suna ce wasu daga cikin.
Bokayen suna nuni da cewa wai ba a ba su gudunmawa da ya kamata ne su ringa ba gunkinan su, su ringa ba abubuwan da suke matsahi da abubuwan da ya irin wannan da sauransu. Hakan ya ce hakan ne ya sanya ba su samun wadatuwar dama, ba su samun cikakkun bayanai da rahotanni, ba su samun cikakkun rahotanni daga aljannunsu ko kuma dai wasu abubuwa makamantan haka. Duk da dai kowa ya sani wannan abin ƙarya ce, farfaganda ne kawai dai, ci ne ake yi, suna yin abubuwan su na banza dohi, wato babu wani abu na gaskiya face a dogara da Allah. Allah ne shi yake yin komai da komai. Da yawa dai daga cikin bokayen sun ci gaba da yin bayani cewa shi tsohon Firayim Ministan KMD Tambola bai fahimce su ba ne ba akan yadda suke gudanar da al'amuran su, hakan ne ya sanya suke kalubalantar su. Kuma sun ci gaba da yin bayani akan cewa su ba su ma so a ɗauki wannan matakin ba, kamata ya a zauna a fahimci juna akan al'amuran da suke yi gudana, wato akan barakar da ta kunno kai, kamata ya a zauna a fuskanci juna. Su ba su kai ga abin da abin ya kai ga har an sauke shi daga kan kujerar shi ta Firayim Minista ba, amma suka ce to suna fatan hakan ya zamo alheri gare shi, ya zamo alheri gare su, ya kuma zamanto alheri ga ƙasar ta Burkina Faso ga baki ɗayanta. To mu ma dai a matsayin mu na musulmai muna amfani da wannan damar muna cewa mun yatar da Allah wade, kuma muna fatan wannan al'umma 'yan uwan namu na ƙasar Burkina Faso wanda muke cikin alliance guda ɗaya, muna fatan Allah mai kowa mai komai ya sanya wannan bayan su shiryu su zamo musulmai kamar yadda musulmai suke gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Shi dai tsohon firaministan ya ci gaba da cewa wannan abu dai kawai yaudara ce da wasu abubuwa makamantan haka. Hakan kuma ya ci gaba da ɓata ma wasu daga cikin tsofaffi wanda suka taso tun iyaye da kakanni suka ga ana wannan abubuwan, kamar da kuke ganin wasu rikitattun tsofi wanda dai ba a cewa komai. Allah dai ya shirya idan masu shirya ne, idan kuma ba masu shirya ba ne, matasa masu tasowa Allah Ubangiji ya sanya kada su fada cikin wannan mummunan al'amari. Amin ya hayyu ya qayyum. Subhanallah. Sarki da buwaya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Gaskiya ne ba wani abun bauta da gaskiya face Allah. Allah ya shirye da mu, Allah ya gane.